Down.
Sai mu zauna.
Well, I love to preach in Hausa very well today.
Na ce da ya so ya wa'azi da Hausa amma
But I know that I have some people here that they will be hearing me as if I'm speaking French.
akwai wasu za su gan kamar ana wani yare ne daban.
And I want them to hear me.
Kuma ana so su ji ni a yau.
Because some of them have never heard me.
Domin yawancin su ba su taɓa sauraro na ba.
So today, the Hausa pastor
A yau, pastor na Hausa
will become a U.S. pastor.
zai zama pastor na can America.
Clap your hand for me.
Mu tafa ma Ubangiji.
Hallelujah. Now, let me start by welcoming our father in the zone.
Zan fara marabtar babanmu na zone 3, Reverend Baderewa,
That is Zone 3. Reverend Baderiwa, sir, you are welcome. Our mother in the zone, Pastor Mrs.
da kuma mamanmu na zone, Pastor Mrs.
Baderiwa, is here.
Baderewa tana nan.
Hallelujah.
Amen.
My assistant pastor in Hausa Church is here.
Mataimaki na pastor tana nan.
And the pastor to come or to be presently a deacon who is in charge of this very altar
Da shi pastor da ke hidima a wannan bagadi, Deacon Zach.
is Deacon Zach. Hallelujah. I'm sure you remember the Zach in the Bible.
Na san mun tuna da wani Zach a littafi, ya sadu da Yesu.
He had an encounter with Jesus. Hallelujah.
Amen.
Then my very good friend,
Sai kuma babban abokina,
in fact, my reverend sometimes is very jealous of us in the office.
wato Reverend yana kishin mu tare a can office.
Because when me and Pastor Tim join hands together and join head together,
Idan ni da Pastor Tim mu haɗa kanmu, mu haɗa hannu tare,
it is no more Kaba Okoro.
ba Kaba da Koro ba ne kuma, ya zama mutum ɗaya ne.
It is one person. So he used to say something in the office.
Yakan faɗa wani abu a office.
He said, "Gaya de Pastor Tim."
Sai ce Pastor ɗaya da Pastor Tim.
When Reverend has said that one,
In Reverend ya faɗa haka,
I won't tell you the remaining one.
ban faɗa muku sauran ba.
Our chief usher in headquarters, Pastor Edgar, is here.
Chief usher na
Hallelujah. Our mommy, Deaconess Lawal, she's here.
da mamanmu Deaconess Lawa tana nan.
We have another sister. In fact, so many people from headquarters.
Mutane da yawa daga headquarters suna nan.
They are here to support us.
Suna nan su goyi bayan mu.
You are all welcome.
Ana marabtar su da zuwa.
Council members of Hausa Church, Yoruba Church,
Dattijan council na Hausa Church da Yoruba Church, ana marabtar ku da zuwa.
you are all welcome. And every other person, you are welcome.
Da kuma duka wanda yake nan, musamman bakinmu, muna marabtar ku da zuwa sosai.
Especially our guests. We welcome you powerfully. Hallelujah.
Amen.
I reserve the last one
Na bar na ƙarshe ɗin.
because they say that the last is always the best.
Domin an ce na ƙarshe shine mafi daɗi.
Don't be jealous.
Kada ka yi kishi.
I'm only following my father's step.
Ina bin sawun babana ne.
So I want to welcome my wife.
Ina so marabci matana.
Deaconess Hallelujah.
Amen.
She's a wonderful woman.
Mata ce mai na ƙwarai.
I'm telling you. If you see me shining all the time, because I have a wonderful woman.
Idan ka ga ina haske, ka san cewa ina da mata mai kyakkyawa.
Hallelujah. And we are born the same day.
An haife su rana ɗaya.
So you can imagine the connection.
Za ka ga irin alaƙa da suke da shi.
Hallelujah.
Amen.
But that's not what I come to do.
Ba abin da na zo yi ba ne kenan.
I have specific time to finish this assignment and go back to my seat.
Ina da ƙayyadadden lokaci in kammala aiki zai zauna.
Then my reverend will come and put a seal.
Sai Reverend ya zo ya sa tambari a kai.
This evening, we have a theme by our father, cross-check.
Da yammacin yau, muna da kan magana ta wajen babanmu, wato juyawa, kallon baya, dubawa baya, sake dubawa, sake dubawa, sake dubawa, sake dubawa, sake dubawa.
Cross-check. Sake duba. Cross-check. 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 I think if I didn't say any other thing, that what your heart is cross-check,
In ban ce wani abu ba, wannan kaɗai ka ji,
it carries something heavy.
yana ɗauke da wani abu mai nauyi.
Cross-check.
Dubawa baya.
I'm going to read three scriptures this evening.
Zan karanta ayoyi guda uku.
The first scripture is 2 Corinthians chapter 13, verse 5.
Na farko Korintiyawa ta biyu 13 aya 5.
The second scripture is Acts 17, verse 10.
Na biyu Ayyukan Manzanni 17 aya.
And the last one is going to be Matthew chapter 16, verse 13 and to 15.
Sai Matta 16 zuwa daga 13.
And I'm going to read
Zan karanta.
2 Corinthians chapter 13, verse 5.
Korintiyawa ta biyu 13.
It says, "Examine yourselves whether ye be in the faith. Prove your own self. Know ye not your own self how that Jesus Christ is in you, except you be reprobate. Acts chapter 17 verse 10. It says, and the brethren immediately sent away Paul and Silas by night unto Berea, who coming thither went into the synagogue of the Jews.
Ayyukan
Verse 11. These were more noble than those in Thessalonica, in that they received the word with all readiness of mind, and searched the scriptures daily whether those things were so. The last scripture is Matthew 16 verse 13. From verse 13. It said, when Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, whom do men say that I am? I, the Son of Man, am. Let me take it again. Whom do men say that I, the Son of God, am? And they said, some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or any of the prophets. Verse 15, he now asked the disciple, he said unto them, but whom say ye that I am? And may the Lord bless the reading of his word among us this evening in the name of Jesus.
Ubangiji albarkaci karatun kalmarsa.
Father in heaven, we bless your name. We thank you for the privilege to hear your word this evening. We receive an open heaven. We ask that, Lord, you will send your word. Your word that will come will come with healing, with deliverance, with salvation. In the name of Jesus. I receive unction from the Holy Spirit to express this word that you have given me this evening. And they that will hear me shall be blessed in the name of Jesus. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we pray. And amen. Hallelujah.
Amen.
Now I say that the theme before us this evening is cross-check.
Na ce kan magana da ke gabanmu shine juya baya.
And by way of definition, to cross-check is to examine.
Kuma ta wajen fassara, duba baya shine sake duba,
To cross-check is to verify.
shine ka tabbatar da abu,
To cross-check is to review.
shine ka sake kallo kuma,
To cross-check is to vet something.
shine ka sake dubawa kuma,
To cross-check is to look back.
shine ka waiga baya,
To compare.
ka kwatanta abubuwa,
Review your life.
ka duba rayuwanka,
Check your life.
ka sake duba rayuwanka,
Ask some questions about yourself.
ka yi tambayoyi a kanka,
To cross-check
sake duba baya
is to have a critical decision about your life.
shine sake ɗauki mataki mai muhimmanci bayan ka duba baya,
Having cross-checked your life, having cross-checked what you are doing, having cross-checked who you are, having cross-checked what people said about you, having cross-checked the report before you,
bayan ka duba abin da kake yi, bayan ka duba kai wane ne, bayan ka duba abin da ake faɗa game da kanka, bayan ka duba rahoto da ake faɗa game da kai,
the next thing that is very vital and very important is a critical decision.
abu na biyu mai muhimmanci wanda shine mataki da za ka ɗauka mai muhimmanci.
Friend, this topic called for a critical decision.
Wannan kan magana ya zo ne domin ka ɗauki mataki.
This thing that we are considering this weekend called for a critical decision.
Wannan kan magana a wannan sati zo domin
Somebody need to take a critical decision.
wani na buƙatar ɗauki mataki mai muhimmanci.
Somebody need to ask himself some questions.
Wani na buƙatar ya tambayi kanshi tambayoyi.
Somebody need to tell himself the truth.
Wani na buƙatar ya gaya ma kanshi gaskiya.
Somebody need to sit down again and cross-check.
Wani na buƙatar ya zauna ya sake duba baya.
Cross-check many things.
Ka duba baya abubuwa da yawa.
Now, there are many dimensions to this cross-checking.
Akwai fanni daban-daban a wannan juya baya.
One of the dimensions that we need to cross-check
Ɗaya daga cikin fannoni
is to cross-check the finished work of Jesus on the cross.
shine wato ka duba wannan kammalallen aiki na Ubangiji.
What are the benefits that we have concerning the cross?
Wato menene wannan amfani da muke da shi game da gicciye?
What do we stand to gain?
Menene muke za mu samu?
What are the promises of God?
Menene wayannan alkawali na Ubangiji?
What has God Promise you?
Menene Ubangiji ya alkawali game da kai?
Who are you in Christ Jesus?
Kai wane ne cikin Kristi?
Are you really the one?
Wato kai ne kai kaɗai ne?
Are you enjoying your position in Christ Jesus?
Wato kana cin moriyar wannan matsayi?
If at all you want to beat your chest and say you are in Christ Jesus,
Idan za ka buga ƙirji ka ce kana cikin Kristi,
are you enjoying the benefit of being in Christ Jesus?
kana cin moriyar wannan zama cikin Kristi?
If I say I'm a prince,
Idan na ce ni yarima ne,
there are certain benefits that goes with a prince.
akwai abubuwa da yawa da zan samu da dama a kai.
If I say I'm a son of God, a child of God, born again,
Idan na ce ni ɗan Ubangiji ne, ni ɗan Ubangiji ne, mai bi,
there are certain benefits.
akwai abubuwa da zan samu, akwai wato abubuwa da zan samu,
There are certain rights, certain things that you should enjoy, certain things that should be accrued to you.
abubuwa da zan samu nasara kai, abubuwa da ya kamata a bani.
The question this evening, having cross-checked, what will you say about those things?
Tambaya da yammacin yau shine, bayan ka duba baya, me za ka ce game da wayannan abubuwa?
If Jesus said anyone that is Christ Jesus is free,
Idan Yesu ya ce duk wanda ke cikin shi yana nan ya samu yantaswa, kana da yanci?
are you free? If the Bible says as many that are in Christ Jesus,
Idan littafi ya ce da dama da suke cikin Kristi Yesu,
they are new creatures.
su sababbin halitta ne, tsofaffin abubuwa sun shuɗe.
All things are passed away. The question this evening, which is a critical question, have you done away with every old things about your life?
Tambaya da yammacin yau shine, wanda kuma tambaya mai muhimmanci ne, wato duk tsohon abu ya shuɗe a rayuwarka,
This is the issue about cross-checking.
wato matsalar kenan akan duba baya.
I mean, this is the issue about cross-checking your life.
Wato abin da ake magana kenan,
What have the blood of Jesus did for you?
menene jini Yesu ya yi game da rayuwanka?
What have you benefited about the blood that was shed on the cross for you?
Me ka samu game da wannan jini da aka zub da shi akan gicciye game da kai?
What can you say about your new position in Christ Jesus?
Me za ka ce game da sabon matsayinka cikin Kristi Yesu?
Seeing that you are still scared, seeing that you are still failing, seeing that, I mean, many things are not happening, seeing that your life, I mean, there's no difference from who you are before.
Kana ganin cewa kana tsoro, ganin cewa kana faɗuwa, ganin cewa abubuwa ba sa faru, ganin cewa babu bambanci game da yadda kake da yanzu.
Seeing that even though you are crossed to the kingdom of God, yet there are so many things from the other side that are still battling. You are still battling with them.
Ko da suke ka tsallake, amma kana gwagwarmaya da wasu abubuwa da ka bari a baya.
This evening, you need to cross-check.
Da yammacin yau za ka duba baya.
You need to cross-check.
Ya kamata ka duba baya.
Sometimes we are taken away about issues of life.
Yawancin lokuta muna magana kan abubuwan da rayuwa.
Sometimes we are taken away about so many things.
Muna ɗauke abubuwa da dama.
And it is possible that you have lost track.
Kuma yawancin lokuta ka ɓata hanya.
It is possible that you are lost in the crowd.
Kila ma ka ɓace a cikin mutane.
It is possible that you have forgotten who you are.
Kila ka manta kai wane ne.
It is possible that you don't even know what you are doing again.
Kila baka ma san abin da kake yi ba.
You don't even know what you are supposed to do.
Mai yiwuwa baka ma san abin da ya kamata ka yi ba.
It is possible that you are busy doing other things other than the main thing.
Kila ma kana yi wasu abubuwa, ba ka yi abin da ya kamata ka yi.
I mean, it is possible that what you are doing is other things instead of the main thing.
Kila ma abin da kake yi ba abin da ya kamata kana yi ba ne.
It is possible that you are busy doing many things instead of the main thing.
Kila kana yin wasu abubuwa da dama fiye da abin da ya kamata ka yi.
Sometimes you are busy looking at other things instead of looking at the main thing.
Wayansu lokuta kana kallon abubuwa da sauran abubuwa, ba ka kallon abin da ya kamata.
This is why it is very important for you to cross-check tonight.
Shi yasa yana da muhimmanci ka sake duba baya da yammacin yau.
This is why it is very critical for you to check your life tonight.
Shi yasa yana da amfani sosai ka duba rayuwanka da yammacin yau.
Check what you are doing tonight.
Ka duba abin da kake yi da yammacin yau.
Check who you are tonight.
Ka duba kai wane ne da yammacin yau.
Check what people say about you tonight.
Ka duba me ake faɗa game da kai.
It is very important that you cross-check your identity.
Yana da muhimmanci ka duba kai wane ne.
Many people have lost their identity.
Yawancin mutane sun rasa su wane ne.
They have lost it in the crowd.
Sun rasa a cikin mutane.
They have trailed away.
Sun yas da wannan abun.
Some don't even know that they've gone far away from the shore.
Wayansu ma su ba san sun nesa da Ubangiji ba.
They are deep in the sea.
Suna can cikin ruwa.
You need to cross-check.
Ya kamata ka duba baya.
The Hausa proverb said, "Waiwaya maganin mantuwa."
The Hausa proverb says, When you look back, you will not forget.
It's an antidote to forgetting certain things.
Wato magani ne na mantuwa.
Looking back is an antidote to forgetting many things.
Waiwayan baya maganin mantuwa ne.
That is why to cross-check is to actually look back.
Shi yasa juya baya wato kallon baya ne, ka kalla inda kake, ka duba baya, ka duba inda kake, sai ka duba hanya gabanka, ina kake zuwa, ina za ka je, wannan hanya da kake tafiya, nan da kake zuwa, wannan abun da kake yi, wannan mutanen da kake tafiya da su, wannan mutanen da kake tare da su.
Look within you. I mean, look back. Look within you. And look at the road ahead of you. Where are you going? Where are you heading to? This road that you are taking, this way that you are going, this thing that you are doing, these people that you mingle with them, this company that you keep. Is it not important that you cross-check your company again?
Bai da mahimmanci ka duba wanda kake tare da su?
Is it not important that you cross-check who you are again?
Bai da mahimmanci ka duba kai wane ne kuma?
Is it not important that you cross-check what you are doing again?
Bai da mahimmanci ka duba abin da kake yi kuma?
Are you still doing what you are supposed to do?
Kana abin da ya kamata ka yi?
Are you still living the life that you are supposed to live?
Kana yi rayuwar da ya kamata ka yi?
Can we still identify you with Jesus?
Za mu iya mu ce kai ɗan Ubangiji ne?
Can we still say that he is a Christ-like person?
Za mu iya ce mu kai Kirista ne?
Because the other day they said concerning the disciples, these are Christ-like people.
Domin a lokacin ya game da almajirai, an ce wayannan suna kama da Yesu.
The reason is because their lifestyle, their dressing, what they eat, the way they talk,
Dalili shine rayuwarsu, kayan da suke sa, abin da suke ci, inda suke magana,
pointed to somebody.
ya nuna ga wani.
Today it is difficult to point what somebody said or what somebody is speaking to Jesus.
Amma a yau yana da wuya a nuna abin da wani ke faɗa ko abin da ke ga Yesu.
Even though he carries a big Bible, it is difficult to compare what that person is saying with the Bible that is carrying.
Ko da ya ɗauka babban littafi mai tsarki, yana zama da wuya a ce wannan yana faɗa abin da littafin ya faɗa.
You need to cross-check.
Ya kamata ka duba.
Sometimes the way we dress
Wani lokaci kayan da muke sa,
and we call ourselves children of God, Christian, born again, don't talking.
sai mu kira kanmu 'ya'yan Krista, Kristoci, masu bi, masu harsuna.
When you look at our dressing, there's a question mark.
Amma idan an kalla kayan da za mu sa, akwai alamar tambaya.
Is this one a child of God?
Za ce wannan mai bi ne da irin wannan kayan da yake sa, da aka yi tsaga nan, da aka sa ya yi ɗaiɗai a sama.
With this type of dressing, that cut like this, that do like a jump up. Friend, we need to cross-check our life.
Ya kamata mu duba baya.
It's a critical matter this weekend.
Magana ne mai tsanani.
If Jesus himself, I mean our Master Jesus, in Matthew 16, I mean at a point in his life, of course you know that Jesus was very busy.
Idan Yesu da kansa, wato shugabanmu Yesu, a Matta 16, a wani lokaci a rayuwar shi, mun san cewa Yesu yana nan kullum yana cikin aiki, inda muke cikin aiki ko da yaushe, inda ba na da lokaci a yau.
Just like you are busy today, just like I am busy today. But at a point in his life, Jesus talked.
Amma a wani lokaci a rayuwar shi, Yesu ya magana, ya tsaya, sai tambaya.
Jesus paused and asked. He asked those that are around him.
Ya tambayi wanda suke tare da shi.
And it's a very important question.
Kuma tambaya mai muhimmanci ne.
He said, you've been around me.
Ya ce kuna nan tare da ni.
I'm sure you've been hearing things that I'm not hearing.
Na san kuna jin abin da ni ba na ji.
I'm sure you've been hearing what people are saying about me.
Na san kuna jin abin da ake faɗa game da ni.
What are they saying about me?
Me ake ce game da ni?
The way I do my thing, what are people saying?
Yadda nake abubuwa, me ake cewa?
And the people answered him.
Sai suka ba shi amsa.
His disciples answered him.
Almajiransa suka amsa ne.
Said, this is what people are saying about you.
Suka ce ga abin da ake faɗa game da kai.
Oh God, this is what they are saying who you are.
Shugaba, ga abin da ake faɗa game da kai.
Oh God, this is what people are talking about you.
Ga abin da ake faɗa game da kai fa.
Sometimes you need to ask people around you,
Wani lokaci ya kamata ka tambaya
what do people say about you?
me ake faɗa game da ni.
Sometimes you even need to ask your family.
Wani lokaci ka tambayi iyalinka, ka tambayi 'ya'yanka ma, ka tambayi matanka ma, me ake faɗa game da ni.
You need to even ask your children. You need to ask your wife, what do people say about me? It's very important.
Yana da muhimmanci sosai.
It's very important.
Yana da muhimmanci sosai.
It's very important.
Yana da muhimmanci sosai.
What do you know that people that are not within you can pretend and sugarcoated in your testimony?
Ko kun san cewa mutane suke tare da mu za su yi wayo, sai su ɓoye ma gaskiya.
And say, yeah, Pastor Tim is a good pastor.
Sai su ce pastor mutumin kirki ne.
That man never vex at all.
Su ce baya fushi kullum.
He's always smiling.
Yana dariya ko da yaushe.
If it is Pastor Tim, he doesn't have problem.
Pastor Tim ne bai da matsala.
But behind him, they say that pastor, na real Kabama.
Amma a bayan shi sai su ce wancan pastor, a wannan mutumin kaba ne da sosai.
So Jesus said, what do people say about me?
Yesu ya ce me mutane ke faɗa game da ni?
Having answered him about what people said about him, he now said, okay, you,
Da suka ba shi amsa ga abin da ake faɗa game da shi, sai ya gaya masa ce ku
we live together.
muna nan tare da ku,
We do things together.
muna abubuwa tare da ku, muna ci abinci tare.
We eat together.
What do you say about me?
Me kuke faɗa game da ni?
What do you say about me?
Me kuke faɗa game da ni?
As a minister of the gospel, sometimes you need to ask,
A matsayin mai wa'azi, kana buƙatar ka tambaya ka ce me 'ya'yan ikkilisiya na suke faɗa game da ni?
what do my church members say about me? As a leader of a unit in church, you need to ask sometimes, what does my unit member say about me?
A matsayin shugaba a ƙungiyar ikkilisiya, kana buƙatar ka tambaya me membobi na ƙungiya suke magana game da ni?
If you are leading more than two people, sometimes deliberately ask,
Idan kana shugabanci fiye da mutane biyu, wani lokaci ka yi tambaya
what do people say about you?
me mutane suke faɗa game da ni?
That's a way of cross-checking.
Wani hanya ne na duba baya, wani hanya ne na gwada, wani hanya ne na duba rayuwanka.
That's a way of assessment. That's a way of reviewing your life. Friend, it is important that you cross-check your life.
Yana da mahimmanci ka duba rayuwanka.
Cross-check your life because it is very important.
Ka duba rayuwanka domin yana da mahimmanci.
Cross-check your life because you don't own your life.
Domin kai ba kake da rayuwanka ba.
Cross-check your life because you can't live the way you like.
Domin ba za ka yi rayuwanka kowane iri ba.
Cross-check your life because
Ka duba rayuwanka domin wani rana za ka ba da rahoto a kan abin da ka yi gaban mahalicinka.
one day you will give account of this life before your Creator. So you need to cross-check your life.
Kana buƙatar ka duba rayuwanka.
Paul said to the Corinthians, he said, your work
Manzo Bulus ya gaya ma 'yan Korintiyawa, ya ce aikinku, kalamanku za a gwada da wuta.
shall be tested with fire. If your work burn, you will suffer great loss.
Idan kalmominku ya ƙone, aikinku ya ƙone, za ku yi rashi asara matuka.
Is it not now wisdom that you cross-check the work that you are doing?
Ba hikima ba ne ka duba aikin da kake yi.
Is it not now wisdom that I cross-check the work that I'm doing?
Ba hikima ba ne in duba aikin da nake yi.
Is it not now wisdom as a student to first of all test myself before the real exam?
Ba hikima ba ne gwada kaina matsayin ɗalibi kafin jarabawa.
You know, a wise student,
Ɗalibi mai hikima, ɗalibi mai hikima kafin jarabawa
before exam, he will test himself or herself by asking himself or herself some questions and attempt answering them and go back to his notes to compare them.
zai gwada kanshi wajen tambayan kanshi, sai ya ansa kanshi, sai ya koma takarda ya duba abin da ya rubuta.
Can I tell you something?
Bari in gaya mana wani abu.
It is wisdom that you cross-check what you are doing.
Hikima ne ka duba aikin da kake yi.
It is wisdom that you cross-check your life.
Hikima ne ka duba rayuwarka.
It is wisdom that you weigh your life.
Hikima ne ka gwada rayuwarka.
It is wisdom that you be the one to test it first.
Hikima ne kai da kanka ka gwada rayuwarka.
If it burns, there's an opportunity for you to start again.
Idan ya ƙone, kana da zarafi ka sake farawa.
But if it burns at the end of your life, there is no second opportunity.
Amma idan ya ƙone bayan rayuwarka ya gama, babu zarafi na biyu kuma.
So Paul said to the Corinthian brethren, say your work, both the one in public and the one in secret, shall be tested, shall be made open.
Bulus manzo ya gaya ma 'ya'yan Korintiyawa ya ce ayyukanku wanda kuke yi a fili da wanda kuke yi a ɓoye za a gwada, za a bayyana shi a fili.
So, in other words, Paul is telling them, you need to cross-check.
Wato wannan yana nuna cewa Bulus manzo na gaya masu cewa wato su duba kuma.
I'm telling you today, brother, cross-check your life.
Ina gaya maku a yau, ɗan uwa, ka duba rayuwarka.
Sister, cross-check your life.
‘Yar uwa, ki duba rayuwarki.
Remove your title and drop it.
Ki ajiye matsayinki, ki ajiye.
And stand naked before God
Ki tsaya tsirara gaban Ubangiji.
and cross-check your life.
Ki duba rayuwarki.
Stand before the mirror of the Word of God and cross-check your life.
Ka tsaya gaban madubi na kalmar Ubangiji, ka kuma duba rayuwarka.
Stand before the mirror of the Word of God and ask yourself, are you living by the standard of the Word of God?
Ka tsaya gaban madubin kalmar Ubangiji, ka tambaye kanka, kana rayuwa a kan tsarin ƙa'idan Ubangiji?
And you do you know something?
Ba mu san wani abu.
That you only deceive yourself if you say you don't know what you are doing.
Muna ruɗin kanmu ne idan mun ce ba mu san abin da muke yi ba.
You only deceive yourself if you pretend not to know what you are doing.
Muna ruɗin kanmu ne idan mun ce ba mu san abin da muke yi ba.
There is nobody else. I mean, there is nobody that can assess you more than yourself.
Babu wani a nan da zai gwada kai fiye da yadda za ka gwada kanka.
As you are seated here this evening, I know that I know.
Yadda kuke zama a nan, na sani, kuma na sani, na sani, kuma ka sani
I know that you know that if the trumpet sound today, you don't need Pastor Tim to tell you where you are going.
cewa idan an busa ƙaho da yammacin yau, ba ka buƙatar Pastor Tim ya gaya maka yadda za ka je.
Pastor Tim will not tell ushers this is where they are going.
Pastor Tim zai gaya ma usher ga yadda za su je ba.
Even Bishop will not tell Pastor Tim where he's going.
Ko bishop babanmu ba zai gaya ma Pastor Tim yadda zai je ba.
But you, You know where you are going.
Amma kai Ka san yadda za ka je.
So the question is, where are you going?
Tambayan shi ne, ina za ka je?
I tell you that this cross-checking has different dimensions.
Na gaya mana wannan duba baya yana na fanni daban-daban ne.
The other dimension of it
Wani fanni na wannan duba baya
is to cross-check your life, because this is not the end of everything.
shi ne ka duba rayuwarka, domin wannan ba ƙarshen komai ba ne.
It's just a journey that is crossing to the other side.
Wannan wato tafiya ne da zai shiga zuwa wani fanni kuma, kuma fanni ɗin na gaba zai iya zama da tsanani idan baka duba rayuwarka yau ba.
And the other side can be very terrible if you didn't cross-check your life now. I'm telling you, it can be very terrible if you did not cross-check your life now.
Zai iya zama da tsanani idan baka duba rayuwarka yau ba.
There are many people in the Bible that did not cross-check, and they cross-checked too late.
Akwai mutane a littafi da ba su duba ba, kuma sun duba cikin wannan mai kuɗi da Lazarus,
The rich man with Lazarus, he didn't cross-check his life while he was living.
bai duba rayuwar shi da yake nan da rai ba.
And the other side, he did the cross-checking.
Kuma a ɓangare na gaba sai ya duba bayan nan.
And he began, we didn't know that he can also pray.
Ba mu san cewa ya yi addu'a ba.
We didn't know that he can even intercede for others.
Ba mu san cewa ya yi addu'a mu ga wasu ba.
But it didn't pay him nothing because it was late.
Amma wannan addu'a bai mai komai ba, domin lokaci ya kure.
He was even requesting that Abraham should send some people to go and do a crusade in his father's house.
Yana ma bukata cewa Ibrahim ya aika wasu za su yi wa'azi a ƙauyen shi, amma lokaci ya kure.
But it was late. But as you are seated here this evening, there's still an opportunity for you.
Amma kana zama da yammacin yau, akwai zarafi domin ka, har dai za ka yi ka duba baya.
If only you can cross-check. Some of us, we are so foolish.
Yawancinmu wato muna nan da wauta.
I did not abuse anybody because I didn't call your name.
Ban zage kowa don ban kira sunan kowa ba, amma gaskiyan shi ne wasu mu muna da wauta,
But the truth of the matter is that some of us, we are so foolish. Just like the foolish rich man.
kamar wannan mai arziki mai wauta, bai duba rayuwar shi ba.
He didn't cross-check. He was busy gathering.
Yana ta tara dukiya,
He was busy amassing wealth for himself.
yana ta tara dukiya ma kansa, bai tuna Ubangiji ba.
He didn't remember God. And God said to him, now that you don't care, now that you don't remember your creator, I take what belongs to me.
Sai Ubangiji ya ce masa, yanzu da baka tuna da Ubangijinka ba, bari ɗauka abin da ke nawa.
I pray that that will not be your portion.
Ina addu'a ba zai zama rabonka ba a cikin sunan Yesu.
In the mighty name of Jesus. Another dimension of cross-checking is
Wani fanni na wannan duba baya shine
cross-check the food that you eat,
ka duba abincin da kake ci,
both physical and spiritual food.
abinci na ruhaniya da na jiki.
Because if you didn't check the type of food that you eat,
In baka duba irin abincin da kake ci ba,
the physical can be poison for you, and you can die of it.
na jiki zai iya maka guba, kuma za ka yi mutu da wannan abinci.
The spiritual can be poison for you, and you may also die of it.
Na ruhaniya zai zama maka guba, kuma za ka mutu da wannan abinci.
So this evening, cross-check what you eat.
Da yammacin ka duba abincin da kake ci da na jiki.
Physically, if you want to live long, cross-check the type of food you eat.
Idan kana so ka yi tsawon rai, ka duba irin abincin da kake ci.
Spiritually, if you want to live and enter heaven, cross-check the type of spiritual food you eat.
Na ruhaniya ma, idan kana so ka yi rayuwa, ka shiga mulkin sama, ka duba irin abincin ruhaniya da kake ci, irin kalmomi da kake ji,
Cross-check the messages you hear. Cross-check the doctrines that you agreed upon.
irin al'ada da kake yi.
It is very important to cross-check.
Yana da mahimmanci sosai. Yana da mahimmanci ka duba fa.
Oh, if you follow a blind leader, both you and the leader will find yourself at the other side.
Idan ka bi shugaba makaho, kai da wannan shugaba za ku samu kanku a ɓangare na wuta.
Cross-check.
Bari ka duba baya.
It is important that you cross-check.
Yana da mahimmanci ka duba baya.
Cross-check where you are going.
Ka duba inda kake zuwa.
Cross-check what people said about you.
Ka duba abin da mutane suke faɗa game da kai.
Cross-check the benefit you have in Christ Jesus. I have said that.
Ka duba mahimmancin da kake da shi cikin Kristi.
Make assessment about yourself.
Ka gwada kanka.
Search yourself.
Ka bincika kanka.
Ask yourself critical question.
Ka tambaye kanka tambayoyi masu mahimmanci.
I mean critical question
Ina nufin tambayoyi masu mahimmanci
that will lead to a critical decision tonight.
wanda zai kai ga mataki mai mahimmanci.
Critical question about yourself that will make you to take a critical decision tonight.
Tambayoyi game da kanka masu mahimmanci da zai sa ka ɗauki matakai masu mahimmanci game da kanka.
As I begin to run up,
Yayin da nake kammalawa,
I want you to cross-check.
ina so ka duba.
We are in a marketplace.
Muna kasuwa ne, kuma wannan kasuwa ya kusa kullewa.
The market will soon be over. We will soon go home.
Mun kusan zuwa gida.
But the question is, which home are you going?
Amma tambayan shi ne, wani gida za ka shiga?
There are two homes.
Akwai gidaje biyu, akwai sama, akwai wuta.
There is heaven. There is hell. What you do, the life you live, will determine
Abin da kake yi, Rayuwar da kake yi shine zai sa gidan da za ka je.
the home you are going. This is why we are saying cross-check.
Shi yasa muke ce ka sake dubawa
The people that will go to heaven is not by magic.
mutanen da za su je sama ba wato tsafi za su yi ba, ba tagomashi ba ne,
It's not by favor. It's by what they do.
ta wajen aiki da suke yi ne,
It's by the decision they took for themselves.
ta wajen mataki da za su ɗauka ne,
It can also be by the decision that you will take tonight.
kuma zai zama matakin da za ka ɗauka da yammacin yau.
The decision, the critical decision you will take tonight
Mataki mai mahimmanci za ka ɗauka da yammacin yau zai gaya maka inda za ka je.
will tell you where you are going. But I counsel somebody tonight.
Ina ba ma wani shawara da yammacin yau.
In making your critical decision,
A ɗauka wannan shawara, bari ka sa hikima.
apply wisdom. Don't take a decision that will take you to hell.
Kada ka ɗauki shawara da zai kai ka wuta.
Don't take a decision that you will regret tomorrow.
Kada ka ɗauka mataki da za ka yi da na sani gobe.
I watched a very script video
Ya kalli wani ɗan bidiyo
just few days ago.
kwanaki da suka wuce.
Somebody was bragging who he was in Christ Jesus.
Wato wani na burga yana faɗa shi wane ne cikin Kristi.
And the other person keep asking him one question.
Sai wani mutum ya fara tambayar shi tambaya ɗaya.
Are you born again?
Ya ce ka maye haihuwanka?
Hey, I heal the sick, I deliver the captive.
Ce ina warkaswa, ina al'ajibi, ina kaza, ina kaza.
I had the power of God. When he returned, he asked him, are you born again?
Da ya dawo aka tambaye shi, ka maye haihuwanka?
I perform miracles.
Ya ce ina al'ajibi, ina wa'azi.
When he returned, he said, are you born again?
Aka tambaye shi ka maye haihuwanka?
I can raise the dead.
Ina tada matattu.
When he returned, he still asked him, are you born again?
Aka dawo aka tambaye shi, ka maye haihuwanka?
At the end of the day, the man didn't even know that whether he was born again.
Sai a ƙarshe wannan mutum bai ma san ma ko ya maye haihuwan shi ba.
Do you know there are many people that are coming to church?
Ko mun san cewa mutane da yawa suna zuwa ikkilisiya, wayansu ana kiransu Kiristoci da ba su sani ko sun maye haihuwansu ba.
Do you know there are many people that are called Christians that they don't really know whether they are born again? There are many believers, and I don't want to call them believers. There are many people that are called Christians.
Akwai yawanci da ake kiransu Kiristoci,
Some follow Christians to church.
wayansu suna bin Kiristoci zuwa ikkilisiya, amma ba su san su wane ne ba,
They don't know who they are. They don't know where they are going.
ba su san inda za su je ba,
They cannot tell where they are going.
ba za su yi su faɗa inda za su je ba.
But you see, you have a privilege
Amma kana da zarafi, kana da dama bayan wannan sujada da yammacin yau ka san inda za ka je.
after this service tonight to know where you are going. Because
Domin
the fact is,
wato gaskiyan shine
you can only deceive yourself.
za ka iya ka ruɗe kanka ne,
You can only deceive yourself.
za ka ruɗe kanka ne.
I can only deceive myself.
Zan ruɗe kaina ne kawai.
If you want to ask who is Pastor Gaiya, ask Pastor Gaiya.
Idan kana so ka san wane ne Pastor Gaiya, ka tambaye shi Pastor Gaiya.
Don't even ask my wife.
Kada ma ka tambayi matan shi.
There are many things you don't know about me.
Akwai abubuwa da yawa wanda ban sani game da shi ba.
So if you hear somebody boasting, I know that person, I know he don't know anything.
Idan ka ga wani na ce na san wani, na san wani, bai san komai ba.
You don't know the real him.
Baka san wato ainihin mutumin nan ba.
The real him, now him will tell you who he is.
Wato ainihin mutumin da zai gaya maka wane ne.
That is why this evening, I know that you know who you are.
Shi yasa da yammacin yau na san cewa ka san kai wane ne.
You know the real you.
Ka san ainihin kai wane ne.
The life you are living, we are seeing.
Rayuwar da kake yi da muke gani a fili da kuma wanda ba ma gani,
The one we are not seeing is only you that know.
kai ne kawai ka sani.
The decorated words and conversation you do inside church,
Wato kalamai da kake yi a fili a ikkilisiya
and the one you do at home, at workplace, at the marketplace, you know it.
da wanda kake yi a gida, a wajen aiki, a kasuwa, ka sani.
Some actually remove the Jesus in them,
Wayansu sukan cire Yesu da ke cikinsu su sa aljihu,
put it in their pocket, and be who they are.
sai su zama kansu.
When they are coming back to church, they now remove the Jesus in them and put it again.
Idan za su zo ikkilisiya, sai su cire Yesu suka sa aljihu, sai su sa a kai.
Thank God I'm not Jesus.
Godiya ni ba Yesu ba ne.
Thank God I'm not Jesus.
Godiya ni ba Yesu ba ne.
You remove me and be who you are, and then you want to take me back again.
Ka cire ni, sai ka zama kanka, sai ka sake ɗauka ni kuma.
Thank God I'm not Jesus.
Godiya ni ba Yesu ba ne.
But I want you to have a critical assessment of yourself this evening.
Ina so ka sake duba kanka, ka gwada kanka da yammacin yau.
1 Corinthians chapter 3 verse 13 says, every man's work shall be made manifest.
Are not able to interpret that water. Kowane aikin mutum za a bayyana shi. You can even hear the way I talk am. It's different.
Yana nan daban.
Every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it.
Duka aiki na mutum za a bayyana, domin rana zai bayyana shi,
It shall be revealed by fire,
za a bayyana shi, za a ƙona shi da wuta,
and the fire shall try every man's work
kuma wuta zai gwada ayyukan mutane.
of what sort it is.
Duk kowane irin aiki,
If any man's work shall burn,
idan aikin mutum ya ƙone, za ka yi asara.
shall suffer loss. This is a serious matter to me.
Wannan abu ne mai tsanani.
Every man's work.
Duka ayyuka na mutum,
You want to know the works?
kana so ka san ayyukan?
You don't know the works?
Baka san ayyukan ba, rayuwanka, sa tufafinka,
Your life, your dressing, what you speak,
kalaman da kake furtawa, yadda kake mu'amala da mutane, komai game da kanka shine ayyukanka.
how you relate, everything about you is your work. All of them shall be made manifest.
Dukansu za a bayyana su a fili.
Who you are in the daytime, who you are in the night,
Kai wato kai wane ne a dare, wato kai wane ne da dare,
who you are before church congregation, and who you are at workplace, who you are when we are around you, and who you are when nobody is around.
wato kai a fili, da kuma yadda kake rayuwa a wajen aiki. Rayuwanka idan kana tare da mutane, rayuwanka idan ba kowa tare da kai, dukansu za a bayyana su kuma za a gwada.
All of them shall be made manifest and shall be tested. When I was preparing this message,
Da nake shirya wannan kalma,
I first of all prayed for myself.
na fara yi ma kaina addu'a.
Ah, Pastor Gaiya, my work shall be made manifest.
Sai na ce, Pastor Gaiya, ayyukana za a bayyana su a fili, za a buɗe, kowa zai gani, kowa zai ji.
In the open shall be revealed. Everybody will see. Everybody will hear it. And it is based on that work
Wato kuma akan wannan ayyuka da kai ne
that will decide where I will be.
shine zai nuna inda za ka kasance, ko za ka je sama ko za ka shiga wuta.
Whether I will go to heaven or I will go to hell. And I told myself, Jesus, I will not go to hell.
Sai na gaya ma kaina, na ce, Yesu, ba zan je wuta ba.
Jesus,
Na ce, Yesu,
I will not go to hell.
ba zan shiga wuta ba.
So I began to cross-check my life.
Sai na fara duba rayuwana,
I began to cross-check my works.
sai na fara duba ayyukana,
I began to ask Pastor Gaiya, who are you?
sai na fara tambayi kaina, ni wane ne?
I had Pastor Gaiya answer with a thin voice
Sai na ji Pastor Gaiya ansa da ƙaramin murya, sai ce, wannan shine kai.
that this is who you are. The one that I needed to say sorry,
Wanda ya kamata ya ce ya in ba da haƙuri, sai da sauri sai na ba da haƙuri.
I quickly say, I'm sorry. The one that I needed to say, Lord, help me,
Wanda ya kamata in ce Ubangiji taimake ni, sai na ce Ubangiji taimake ni.
I quickly say, Lord, help me. And I believe that there are people like me haven't heard this message.
Kuma na ba da gaskiya akwai mutane kamar ni, bayan ka ji wannan kalma, kana buƙata ka tambaye kanka, kana buƙata ka duba kanka, kana buƙata ka tambaye kanka, kana buƙata ka duba kanka.
You need to ask yourself. You need to check yourself. You need to ask yourself. You need to check yourself. The Bible says, what shall it profit a man if you gain everything and you lost your life?
Littafi ya ce, wani riba za ka ci idan ka samu komai ka rasa rayuwanka?
What shall it profit you if you gain everything and you lost your life?
Wani riba za ka samu idan ka samu duniya ka rasa rayuwanka?
What shall it profit you?
Wani riba za ka samu?
What are you thinking as you are seated right now?
Me kake tunani a kai yayin da kake zama a nan?
Who are you as you are seated right now?
Kai wane ne a zamanka yau?
What do you think
Me kake tunani a kai?
Jesus is saying concerning you this night?
Yesu ke faɗa game da kai da yammacin yau.
Maybe some of us here have not accepted him as your Lord and personal Savior.
Kila wasu ba mu riga mun karɓe shi ba.
Maybe some of us, we actually accepted him, but we trailed away.
Kila ma ka karɓe shi amma ka yadda shi.
Issues of life took us away.
Damuwoyin rayuwa ya sa ka yadda Yesu.
We were lost in the crowd.
Ka ɓace cikin mutane.
We were so busy.
Wato ka samu ayyuka, wato ya sa ka cire rayuwanka.
We forgot who we are.
Ka zama Mutum da kake yanzu.
But because you are here this evening, it's a privilege for you to make it right.
Amma domin kana nan da yammacin yau, dama ne domin ka juya komai.
And I want to pray for somebody this evening.
Kuma ina so in ma wani addu'a da yammacin yau.
There's an opportunity.
Akwai zarafi,
There's an open door for you to make it.
akwai buɗaɗɗen ƙofa domin ka shiga.
It's not a matter of whether who is seeing me or who will see me today.
Ba magana cewa wake kallo na wake a nan ba.
I told you that as big as headquarters is, and the congregation in headquarters, Pastor Tim being the resident pastor, cannot account for you, cannot testify for you.
Na ga mana a babban ikkilisiya Zion da mutanen da suke cikin ikkilisiya, Pastor Tim, wato pastor na ikkilisiya, ba zai iya ba da rahoto game da kai ba, ba zai iya ba da shaida game da kai ba.
It's about you.
Maganan kanka kai,
As you will be standing, he will be standing.
yayin da kake tsaye shi ma yana tsaye,
As you will be standing, I will also be standing.
yayin da kake tsaye ni ma yana tsaye.
Is it not better that I first test myself tonight?
Bai kamata in fara duba kaina ba?
Is it not better that I do the right thing tonight?
Bai kamata in yi abin da ya kamata in yi ba?
Maybe I've gone too far.
Kila na yi nisa, kila ba ma san ni wane ne ba,
Maybe I don't even know who I am. Maybe certain things I have done that I cannot remember.
kila ma abubuwa na yi da ban iya tuna ba.
But you see, whether you remember them or you do not remember them, one thing that is guaranteed, if you will come back to this altar and say, "Oh God, I am sorry," and say, "Lord, have mercy,"
Amma ko da ka tuna su, ko da baka tuna su ba, abu ɗaya wanda shine tabbas, muddin za ka zo gaba wannan magadi, ka ce, "Ya Ubangiji, kai min jinkai," ka ce, "Ubangiji, yi min jinkai,"
you are done.
wato ka kammala, kuma zai zama maka daidai.
And it will be okay. And I want us to bow our head as we pray.
Ina son mu rusuna za mu yi addu'a.
Bow our head as we pray.
Za mu rusuna za mu yi addu'a.
I ask you as you bow your head,
Ina tambayar ka yayin da ka rusuna da kanka.
do you think you need to make some adjustment?
Kana gani ya kamata ka yi gyara?
Do you think you need to say to Jesus you are sorry?
Kana gani ya kamata ka ce, "Ubangiji, ka yi min gafara"?
Have you cross-checked and you just discover you have strayed away
Ka duba rayuwarka ka gan cewa ai ka yadda Yesu, kuma kana so ka dawo.
and you want to return home? God is waiting for you.
Ubangiji na jiranka.
He's actually right here.
Ubangiji yana nan,
It's the reason why this meeting is set.
saboda shi ne muke a nan,
Because he wants to take you home.
domin ina so ya kai ka gida.
And I want to give somebody an opportunity.
Kuma ina son ba ma wani dama.
You want to say sorry.
Kana so ka ce, "Ubangiji, ka yi min gafara."
You want to give your life to Christ.
Kana so ka ba rayuwarka ga Yesu,
Because you don't know whether you have given your life to Christ or not.
domin baka san ko ka mai rayuwarka ba.
You only know that you follow people to church.
Ka san cewa kana bin mutane ikkilisiya ne kawai.
You only know that you are a Christian.
Ka san cewa kai Kirista ne kawai.
But every other thing you don't really know.
Amma sauran abubuwa baka sani ba.
And you have heard me say certain things this evening.
Kuma ka ji na ce wasu abubuwa da dama da yammacin yau.
And your heart is pricking you.
Kuma zuciyarka na buga, yana gaya maka.
Your heart is pricking you.
Zuciyarka na gaya maka.
I mean, something is telling you, do something about it. Oh.
Abu na gaya maka kai wani abu game da wannan fa.
Don't be ashamed.
Kada ka ji kunya.
Don't be ashamed.
Kada ka ji kunya.
Jesus said something.
Yesu ya ce wani abu, ya faɗi wani abu.
They that will be ashamed of me today, I will be ashamed of them tomorrow.
Ya ce wanda za su ji kunya na yau, zan ji kunyansu gobe.
Those that will not identify with me today, on that day, I will equally say, "Depart, I don't know you."
Wanda ba za su nuna kaina ba a wannan rana, ni ma zan gaya masu, "Ku tafi, ban san ku ba."
It will not be your portion.
Ba zai zama rabonka ba.
But you have an opportunity.
Kana da zarafi.
This is the first thing.
Wannan abu shine abu na farko.
Because I told you that people are doing other things, forgetting the main thing.
Na gaya mana cewa mutane suna wasu abubuwa, suna manta da abin da ya kamata.
People are concerned about other things, forgetting the real thing.
Wasu sun sa zuciya kan wani wasu abubuwa, amma ba sun manta da abin da ya kamata.
But this is the real thing.
Wannan shine abin da mai muhimmanci.
I'm going to pray for those that are sick.
Ina so yi min addu'a ma mara lafiya wanda suke neman kubutarwa, amma wannan shine abu na farko.
I'm going to pray for those that need deliverance. But this is the first thing. Bible says, "Seek ye first the kingdom of God, the kingdom of God, and your healing, your deliverance, the job you are looking for, the husband you are looking for, the wife you are looking for, the baby you are looking for, that thing you are looking for will just be an addition.
Littafi ya ce ka nemi mulkin sama, ka nemi mulkin sama, mulkin sama, kuma warkaswa, kubutarwa, wannan aiki da kake nema, wannan miji da kake nema, wannan mata da kake nema, wannan yaro da kake nema, wannan abu da kake nema zai zama maka gyara.
But seek you first the kingdom of God.
Amma abu na farko da za ka nema shine mulkin sama, shine abu na farko, abu na farko kenan.
That's the real thing. That's the main thing. And I want to see somebody who want to seek the real thing tonight.
Ina so ga wani da yake neman abu na farko,
I want you to, where you are seated, raise your hand.
yadda kake zama ka ɗaga hannunka sama.
Daga hannu sama.
Raise up your hand.
Just raise your hand.
Ka ɗaga hannu sama.
I'm going to pray for you.
Za a yi maka addu'a.
You want God to help you tonight.
Kana so Ubangiji ya taimake ka da yammacin yau.
Kana neman taimakon Ubangiji da yammacin nan.
You want God to help you this evening.
Kana so ka ce Ubangiji.
Gani na zo,
You want to say, God, here am I.
gani na zo,
God, here am I.
gani na zo.
God, here am I.
Ban iya taimakon kaina ba,
I can't do it on my own.
ban iya kubutar da kaina ba.
I can't deliver myself.
Gani na zo, Yesu ka taimake ni, Yesu ka kubutar da ni.
Here am I. Lord, help me, Lord. Lord, deliver me.
Kana so in yi maka addu'a?
You want God, you want to pray?
Ina so ka daga hannu sama.
Raise up your hands.
I'm going to pray for you.
Zai maka addu'a.
Ina so ka daga hannu sama.
Want you to raise up your hand.
Kana neman taimakon Ubangiji.
You want God to help you.
Kana daga hannu sama, ka tashi a tsaye a inda kake.
Raise up your hand and be on your feet.
Ka tashi tsaye a inda kake.
Be on your feet.
Akwai taimako a nan.
There's help for you.
Akwai kubutarwa a nan.
There's deliverance for you today.
Akwai taimako a nan.
There's help for you here.
Kar ka yi tunanin kana da lokaci.
Don't think you have time.
Kar ka yi tunanin kana da lokaci.
Don't think you have time.
Kar ka yi tunanin za ka yi shi gobe.
Don't say you do it tomorrow.
Gobe ba naka ba ne.
Tomorrow is not for you.
Gobe ba naka ba ne.
Tomorrow is not for you.
Ba ka san abin da zai faru gobe ba.
You don't know what can happen tomorrow.
Rai nan ba a hannunka yake ba ne.
This life is not on your hands.
Mai shi yana iya ya kwace shi anytime.
The owner can take it at any time.
Kana so ka ɗau wannan zarafi
You want to use this opportunity.
and say, God, here I am.
Ka ce, Ubangiji, gani nan,
Here I am.
gani nan,
Help me, Lord.
ka taimake ni.
If you are doing that, I want you to stand up and come to this altar.
Idan kana faɗa wannan addu'a, ka zo kan bagadi.
Not just talking to sinners.
Ba yana magana ga masu zunubi ba ne kaɗai.
I'm not just talking to people that have never given their life to Christ.
Ba wanda ba su taɓa ba da ransu ga Kristi ba ne.
You know it that you've given your life to Christ some time ago.
Ka sani ka ba da ranka ga Kristi, amma mutumin da ka zama yanzu
But who you are today, you are not sure of who you are.
ba ka yi tabbaci kai wane ne ba.
And you want to make it right again.
Amma kana so ka gyara shi yanzu.
You actually knew it that you backslided.
Mai yiwuwa ka sani a da, ka koma baya,
You backslided.
ka koma baya, ka sani,
You know it. But there's an opportunity for you today
amma akwai dama domin ka da yammacin yau ka gyara shi ga Ubangiji.
to make it right with God. Don't be ashamed.
Kada ka ji kunya,
Don't be ashamed.
kada ka ji kunya,
Don't be ashamed.
kada ka ji kunya.
Come to Jesus.
Ka zo wurin Yesu,
Come to him tonight.
ka zo wajen Yesu da yammacin yau.
He's waiting for you.
Yana jiranka,
He's waiting for you.
yana jiranka.
The reason why you are not healed is because you have not made it right with him.
Dalilin da baka da warkaswa shine baka gyara hanyarka da Ubangiji ba.
The reason why you have not gotten what you are looking for is because there's still something that you have not really done.
Abin da yasa da baka samu muradin zuciyarka shine abin da kai ana abu ba.
Because Jesus said, seek ye first.
Domin Yesu ya ce, ka nemi mulkin sama.
It is possible you have not seen the first thing.
Mai yiwuwa baka nemi abu na fari ba, amma da yammacin yau kana so ka yi abin da ya dace
And tonight, you want to do the right thing so that other things will follow.
saboda sauran abubuwa su biyo ka.
If I'm talking to you,
Kusan ina maka magana.
Jesus will not wait for you forever.
Yesu ba zai jira ka har abada ba.
He is only giving you an opportunity, a golden opportunity.
Yana baka dama ne, yana baka zarafi. Zarafi wanda babu kamar shi.
You may not have this opportunity again.
Mai yiwuwa ba ka samu wannan zarafi ba.
Gani na zo ya Yesu ga.
Gani nan na zo, gani nan na zo gare ka, ka sake rayuwa.
You need a change tonight.
Gani nan na zo.
Change can only happen when you are with Jesus.
Canji zai zo sai in kana tare da Ubangiji.
You need a change of your life.
Kana buƙatar canza rayuwanka.
You need a change.
Kana buƙatar rayuwanka ya canza.
It only happens
Kana da zafi
in Christ Jesus.
cikin Kristi ne.
You are here tonight.
Kana nan da yammacin yau.
You want God to help you.
Kana son Yesu ya taimake ka.
You want God to heal you.
Kana son
Sick in your body.
Kana da rashin lafiya a jikinka.
You have a challenge in your life.
Kana da wani ƙalubale a rayuwarka.
You have done everything.
Ka yi duka abin da ya amma babu abin da ya faru.
Nothing has happened. And you want to say, Lord, help me.
Kana so ka ce, Ubangiji ka taimake ni.
Come to this altar.
Ka zo wannan bagadi.
There is help for you tonight.
Akwai taimako domin ka.
We don't have time because we will close any moment from now.
Ba mu da lokaci. Za mu tashi nan ba da jima ba.
If you need healing, you need deliverance,
Idan kana buƙatar warkaswa, kana buƙatar kubutarwa, ka zo wannan bagadi.
come to this altar. Jesus is here.
Yesu yana nan, yana nan domin ya warkar da kai, yana nan ya kubutar da ka.
He is here to heal you. He is here to deliver you. Come to him.
Ka zo nan, ka zo wurin shi.
Come to him. You are here tonight.
Kana nan da yammacin yau.
You know that only Jesus, only by his blood, you will be healed.
Ka san cewa Yesu ne kaɗai, sai ta wajen jininsa za ka samu warkaswa.
Don't be ashamed.
Kada ka ji kunya, kada ka ji kunya, kada ka ji kunya.
Don't be ashamed. Don't be ashamed. Come to Jesus.
Ka zo wurin shi, ka zo ka karɓi warkaswanka.
Come and take your healing. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Now that you are standing before me, I want you to say after me. Say, Jesus, I have come to you today. I realize I cannot help myself. I have done everything and yet nothing has happened. I have come to you tonight. Accept me. Receive me. Forgive me of my sin. Wipe away my sin. Have mercy on me. Jesus, I accept you today as my Lord and personal Savior. Write my name in the book of life. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, I know that even if it were for only one soul, you will have still died to save that soul. Tonight we have a witness in the house that your death was not in vain. Therefore, this one that has come to you today, Jesus, have mercy on him. Forgive him. Let there be a change in his life. Let his name be written in the book of life. And I pray for you today. Things will never remain the same again. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen.